Shekaran jiya na yi kuka har idanuna sun yi ja da na kalle waɗansu mata wanda aka ɗiba su daga Katsina an kai daji, yan iska, yan banza suna bubuga su da bindiga.
Ba network, kaman ɗan ta'adda yana jeji yana yin live TikTok.
Saboda haka ba za mu jira waɗannan yan majalisar dattawa su cuce mu kafin mu fito ba.
Daga gidanka za ka iya ka yi voting ɗinka ba tare da sai ka je ba, akwai receipt.
Abin da ya kawo mu a nan shine waɗanda muka ba su amana su wakilce mu suna nema su munafunce mu. Dokan zaɓe wanda ya kamata ya kawo zaɓe mai sahihanci ana mata gyaran fuska. Majalisar tarayya sun tabbatar da shi cewa a aika da sakamakon zaɓe kai tsaye daga mazaɓa, ana amfani da kimiyya na zamani. Majalisar dattawa sun zo kuma suna birgima kaka, sun je suna wurin su canje-canje. To wanda maciji ya sare shi, in ya ga igiya zai yi tsalle. Saboda haka ba za mu jira waɗannan yan majalisar dattawa su cuce mu kafin mu fito ba. So mun fito da sauri mu gaya musu cewa mun fahimci inda suna niyya za su kai mu, kuma in Allah ya yarda ba za mu yarda ba. Matasa a ko'ina a Najeriya, duk inda suka samu kansu, su saurare kira, domin kowane rana za a ci gaba da taruwa sai mun ga abin da ya tura wa buzu nadi. Saboda haka idan sun ji kira mu, su amsa su fito, domin lokacin da za a samu wannan dokan ta kai ma shugaban kasa ya sa hannu, za mu koma fadan shugaban kasa mu mamaye ta sai mun samu adalci. A mutanen Katsina, yanzu dai mu dai halin da ku samu kanku muna tare da ku, domin mun sani tabarbarewan yanayin tsaro a Katsina da irin sace-sace mutanen da ake yi. Shekaran jiya na yi kuka har idanuna sun yi ja da na kalle waɗansu mata wanda aka ɗiba su daga Katsina an kai daji, yan iska, yan banza suna bubuga su da bindiga. Ban iya riƙe hawaye na ba. Mata, wai ba mu iya kare su ba. To saboda haka Katsina muna tare da ku. Amma Hausa suka ce idan ka ji mutum yana "Wayyo Allah, yana wayyo Allah," kada ka ji tausayin shi ba, mai yiwuwa abin da ya sa shi kuka shi ya nema. Mu mun je mun ɗauke kare mun sayar mun sayi biri, shi ya kawo mu wannan halin arewa. To Allah ya kyauta.
Ok, sunana Trajil, kuma ga mu nan dai mu ne muke representing Arewa, kuma ana kira na Muryan Arewa. Wato wayanda suke bibiyan mu sun saba ganin United Voice of Arewa. To ga mu nan dai muna kai ne dan gwagwarmaya ne, kuma mun zo nan domin abubuwan da yake faruwa nan Najeriya wanda bai kamata ba. So kadda mu ɓata lokaci, mun zo nan, muna nan a gaban National Assembly a Abuja. Jiya muna nan, ko da yake ban zo jiya ba domin na yi ɗan tafiya haka. Amma yau na shigo kuma na ce dole sai na zo, domin idan ana gwagwarmaya kuma baka fitowa zanga-zanga, ina gani kaman baka shirya ba. Shi yasa ina murna da na ga 'yan arewa sun cika ko ina. Abin da muke buƙata shine, an saba da yin zaɓe a inda suke so, suna rigging election inda suke so. Ya zama abin da kowa ya saba da shi, kuma mun rasa abin da za mu yi. Bayan sun yi wannan abun, me result ɗin? Wahala. Kowa yanzu shan wahala, ga tsadan rayuwa, ga rashin tsaro a duka Najeriya gaba ɗaya, musamman arewa sun fi shan wahalan. Kana maganan Zamfara ne, Katsina ne, Sokoto ne, Yobe, Adamawa, Benue, Kaduna, duka Najeriya sai wahala, rashin tsaro. Shi yasa muka fito. Abin da muke buƙata shine a 2027 za a yi wannan election ɗin, a mana electronic transmission, real transmission. Me transmission ɗin? Daga gidanka za ka iya ka yi voting ɗinka ba tare da sai ka je ba. Akwai receipt wanda ka yi wannan za ka riƙe. Idan akwai wani problem ba gan vote ɗinka ba.
2023 abun da aka yi.
Yauwa.
Najeriya maimakon mu ci gaba sai muka yi baya.
Muka yi baya.
Yanzu sun ce ba network. A baya kuma akwai network before ya hau.
Ai wannan ƙarya ma suke ce wai babu network. Ba network kaman ɗan ta'adda yana jeji yana yin live TikTok. Ana ba da gift, ɗan ta'adda fa.
Haka ne.
Wanda wai sojoji suna nema su kama, kuma suna nan suna TikTok a cikin Sambisa Forest.
Wanda ya kamata ba su da network, su suna da network. Kuma ana magana wai akwai jihohi guda bakwai a Najeriya wanda wai ba su da network. Akpabio kenan. Gaya mana wai akwai jihohi guda bakwai wanda ba su da network. Yauwa, so idan ka duba mutanen nan kawai sun rena mana wayo ne. Shi yasa muka fito yau mu kwashi hakkinmu. Namu ne. Ga sojoji, ga polisawa, ga DSS, ga dukkansu jami'an tsaro ko ina. Sun fi 1000 suna nan wajen, amma ga kashe-kashen da yake, idan ka je wajen za ka yi awa 2 ka rasa police ɗaya ya zo ko kuma soja. Ka gan abun ba za mu gani haka kuma mu yi shiru ba, shi yasa muka fito, kuma muna bukatan kowa, kowane ɗan Najeriya ya fito. Ka gan abin kenan, police ga wahala. A'a, ai wallahi da ka zo ka kira ni, ka gan I was very busy da ka zo, amma da ka kira sunan, I have to honor it. Domin gaskiya kun yi ƙoƙari tun daga Katsina kuka zo har Abuja domin a yi covering wannan abun. To gaskiya I am very grateful, kuma ina godiya musu sosai. Kuma I will encourage everybody to always support this particular station. To Alfijr Radio, we are very grateful for your good work. Kuma may God continue to support your project. Muna kira ga kowa da kowa wanda suke bayan wannan aikin da ake aikatawa cewa ku ba da iyakacin ƙoƙarinku. Wannan Alfijr Radio nan da gaba zai iya ma ya zai fi AIT da kuke gani idan an ba da support. Arewa, ku yi supporting naku. Komi ya ne ku yi supporting. Thank you very much.